Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa an sako raguwar fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Haka kuma Bagudu ya ce sun ɗinke barakar da ke tsakanin Tinubu da shugabannin APC na ƙasa. Za kuma ku ji cewa Gbajabiamila ya gana da Buhari kan yajin aikin ASUU. A labarin ƙetare kuwa, Prime Minister Birtaniya Liz Truss ta yi alkawarin gina ƙasar duk da koma bayan tattalin arziki. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Xavi ya ce an yi wa Barcelona rashin adalci a wasan su da Inter Milan. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. An sako dukkanin fasinjojin da suka rage a hannun waɗanda ke garkuwa da su bayan da aka sashe su a watan Maris na wannan shekarar cikin wani jirgin ƙasan da ke kan hanyar zuwa Kaduna daga Abuja. Gwamnatin Najeriya ta ce ita ce ta sanar da wannan labarin cikin wata sanarwa da Farfesa Usman Yusuf, sakataren wani kwamitin ma'aikatar tsaron Najeriya mai suna CDSAC, a ranar Laraba ta fitar. Ya ce, ina mai farin cikin sanar da ƙasa da ma duniya cewa da misalin ƙarfe 4 ne yammacin ranar Laraba 5 ga watan Oktoba shekarar 2022, kwamitin mutum bakwai da hafsan hafsoshin dakarun tsaron ƙasa Janar LEO Irabor ya samu nasarar ceto sauran fasinjoji 23 da suka rage a hannun 'yan ta'adda na Boko Haram bayan da suka kai hari kan jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan Maris na shekarar 2022. Sanarwar ta ƙara da cewa wannan ƙasar na cike da godiya ga sojojin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin hafsan hafsoshin sojojin ƙasar, wanda shine ya jagoranci aikin daga farkon sa zuwa ƙarshe. Haka ma sauran hukumomin tsaro da ma'aikatar sufuri duk sun taimaka gaya wajen nasarar da muka samu a wannan aikin. Sai dai kawo yanzu babu rahotanni inda aka kai fasinjojin da aka sako ko yadda aka iya karɓo su daga hannun 'yan Boko Haram ɗin da suka yi garkuwa da su na tsawon fiye da wata 6. Ƙungiyar malaman sakandare a Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce 'yan bindiga sun kashe mambobinta malaman makaranta 10, sannan sun yi garkuwa da wasu malamai 50 a faɗin ƙananan hukumomin jihar 23 daga watan Janairu zuwa yanzu. Ƙungiyar ta kuma kira ga gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i ya yi amfani da ikon da yake da shi domin ceto malaman da kuma sauran waɗanda 'yan bindigan ke ci gaba da tsarewa. Shugaban ƙungiyar na jihar Kaduna Ishaya Dauda ne sanar da hakan yayin wata ganawa da manema labarai da ya a Kaduna cikin abubuwan da ƙungiyar ta yi domin zagayowar ranar malamai ta duniya da aka yi a ranar Laraba. Shugaban ya ce malaman sakandare 10 ne suka rasa rayukansu a hannun 'yan bindigar, kana sama da 50 kuma na hannun 'yan bindigar, kuma har yanzu ba a sako ko ɗaya daga cikinsu ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta wallafa sunayen 'yan takara na mukaman gwamnonin jihohi da ma 'yan majalisun jihohin da za su shiga babban zaɓen da za a yi a shekarar 2023. Tun dai ranar Talata hukumar ta manna sunayen ofishinta na jihohin ƙasar nan, amma yammacin ranar Laraba ta wallafa dukkanin sunayen a shafinta na intanet. Kwamishinan hukumar mai kula da yaɗa labarai da ilmantar da masu zaɓe, Barista Festus Okoye, shine sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce a taƙaice jam'iyyun siyasa 18 sun gabatar da 'yan takara 837 da kuma mataimakansa a zaɓukan gwamnoni 28 da za a yi a watan Fabrairun shekarar 2023. Ga zaɓukan 'yan majalisar jihohi kuma, 'yan takara 10,231 ne ke shirin fafata a kan kujeru 993. Ya kuma ce jerin sunayen wanda ya kai yawan shafi 894 an wallafa shi a shafin hukumar. Jam'iyyar APC ta ce jigajiganta su yi nasarar ɗinki wata ɓaraka da batun haɗa gangamin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar ta na shugaban ƙasa ya haddasa. A kwanakin baya ne wani jerin sunayen da aka kwarmata a kafofin sada zumunta da sunan cewa shine gangamin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, lamarin da rahotannin ke cewa bai yi wa shugabannin jam'iyyar da wasu gwamnoninta daɗi ba. Amma bayan wani dogon zama da gwamnonin APC da 'yan kwamitin gudanarwarta da kuma shugabannin gangamin yaƙin neman zaɓen Jigajiganta sun ce sun cimma maslaha. Shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu ya shaida manema labarai cewa sun shawo kan matsalar. A cewar shi, dama wani kuskure aka yi, wato wani ma'aikaci ne fitar da jerin sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen kafin a kammala haɗawa, amma yanzu an samu fahimta, dama ba baraka ba ce, kuma dukkansu sun jaddada goyon bayansu ga shugabannin jam'iyyar su da ɗan takararsu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kwamitin gudanarwar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ya musanta rahotannin da ke cewa an bai wasu manyan jagororin jam'iyyar cin hanci. Kwamitin ya ce kuɗaɗen alawus ɗin gidaje ne wanda aka aiwatar bisa tsarin doka, ba cin hanci ba kamar yadda ake zargi. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Debo Olaguna ya fitar ranar Talata bayan kammala taron kwamitin zartarwar jam'iyyar a birnin Abuja. Olagunaba ya ce a zaman da kwamitin ya yi duba game da labarin da wata jarida ta buga, tana mai cewa kuɗin alawus ɗin gidajen da aka biya manyan jagororin jam'iyyar kuɗi ne na cin hanci. Bayan bincike da kwamitin ya gudanar a zamansa, ya fahimci cewa kuɗin ba cin hanci ba ne, kuɗin alawus ɗin gidaje ne, in ji shi. Olagunaba ya ce jam'iyyar ta kafa kwamiti tare da bashi wa'adin mako guda domin duba lamarin tare da miƙa rahotonsa ga gwamnatin gudanarwar jam'iyyar domin ɗaukar mataki na gaba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana wasu sirri tare da shugabannin majalisar wakilai kan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU. Shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ne ya jagoranci tawagar 'yan majalisar domin ganin yadda za a kawo ƙarshen yajin aikin. Bayan ganawar, Mr. Gbajabiamila bayyana cewa sun miƙa shugaba Buhari shawarin yadda za a magance matsalar da ta shafe watanni 8. Ya ce shugaba Buhari ya saurare su kuma a ranar Alhamis za su ƙara tattaunawa domin ɗaukar mataki na ƙarshe a kai, in ji Gbajabiamila. Shugaban majalisar ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin na ASUU. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, Prime Minister Birtaniya Liz Truss ta yi alƙawarin mayar da hankali kan ci gaban ƙasar a jawabin da ta yi a taron shekara-shekara na jam'iyyar Conservative bayan kwarɓar da aka sha a watanta na farko a matsayin Prime Minister. To sai dai jawabin nata ya gaza daidaita al'amura a kasuwar musaya hannun jari. Masu fafutukar kare muhalli sun caccaki Liz Truss yayin jawabin nata, wanda ta yi watsi da su a matsayin wani ɓangare na ƙawancen yaƙi da ci gaban ƙasa. Prime Minister ta fuskanci matsanancin matsin lamba inda aka tursasa mata yin mi'ara koma baya akan shirinta na soke harajin masu karɓar bashi mafi tsoka a Birtaniya. To a fagen labarin wasanni kuwa, Xavi ya ce an yi wa Barcelona rashin adalci bayan da suka sha kashi da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Inter Milan, lamarin da ya jefa su cikin haɗarin ficewa matakin rukuni a gasar zakarin nahiyar Turai. Ƙwallon da ɗan wasan Inter Hakan Calhanoglu ya ci ta baiwa ita wannan nasarar. Baka sun ɗauka sun raba maki a wasan a yayin da Pedri ya ci wata ƙwallo a zubi na biyu na wasan, amma sai alƙalin wasa ya soke ta. Wannan rashin nasara ta kai ba sa matsayi na uku a cikin rukuni na uku da ratar maki biyu tsakaninsu da Inter. Xavi ya bayyana bakin cikin sa inda ya ce ko kaɗan bai ji daɗin rinto da alƙalin wasa ya musu ba. Gabanin wasan, kocin Inter Simone Inzaghi yana fuskantar matsin lamba sakamakon jerin rashin nasara da suke samu, duba da cewa tawagarsa tana matsayin na tara a teburin Serie A. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kawo ƙarshen labaran namu yau, amma kafin ne sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu yau Suleiman Hassan, ni ne Siba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.